Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da
سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد كاتم النبيين وإمام المرسلين. أما بعد، فيا أخوة الإسلام، أحييكم بخير التحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci da muke gabatar muku da wato littafin At-Tuhfatul Jambulawiyya, wannan As-Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan littafi mai albarka. الحديث السادس عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما رجل أتاه الله علما فكتمه ألجمه الله يوم القيامة بلجام من النار. أخرجه السويدي. حديث نقوم شاشدة أولا للتافي من البركة، النبي صلى الله عليه وسلم يكتا عن أبي مسعود، أنكر أن حديث دقا أبي مسعود رضي الله عنه، ألا قال مسير قال يتي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ayyuma rajulun atahu Allahu ilman, duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi, fakatamahu, sai ya ɓoye. Ma'ana Allah ya sanar da kai abubuwa, ma'ana ilimi na addinin musulunci wanda ya kamata ka tashi ka taimaki al'umma da wannan addinin, ka fitar da waɗanda suke cikin duhu, ka fitar da su cikin haske, ma'ana wanda suke cikin jahilci ka kawo su ka koyar da su. To sai ka ɓoye wannan ilimin, ka nuna baka sani ba, duk abin da ka ga ana yi ka yi shiru. Kana da ikon ka yi magana, amma ko ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai ka tattara ka shiru ka ɓoye kamar baka sani ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɓoye ilimi, aljamahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai sanya masa linzami ranar alkiyama, bilijamin minan nar, da linzami na wutar jahannama. Allah zai sa a sanya mishi wato wannan linzamin a jahi wato zuwa wutar jahannama saboda ɓoye wannan ilimin da ya. Akhrajahu Suwidi, Suwidi ne ya rawaito wannan hadisi. To wannan ne yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa ni ba malami ba ne, ban kuma san komai ba, kuma na fara neman ilimi, ban san komai ba a abin da ya shafi harkan ilimi. Amma saboda muna gudun wannan hadisi ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala ya kama ni da laifi, tunda kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau ayatan, a wani kaulin kuma walau kalimatan, ka isar da saƙona koda da aya ɗaya ne ka sani. A wani kaulin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce koda kalma ɗaya ne ka sani, ka isar da saƙona. To wannan ne yasa muke ɗan yin daidai gwargwado dai, muna fafatawa a ɓata can a gyara can. To fatan mu dai Allah ya yafe mana, kuma Allah ya sa abin da muke faɗi mu ji mu yi amfani da shi, domin ba faɗin mu ba ne, faɗi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الحديث السابع عشر عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: عبدي أنا عند ظنك بي وأنا معك إذا ذكرتني. أخرجه الحاكم في المستدرك. الحديث السابع عشر، حديث نقوم شا بكوي.
An Anas bin Malik, an karɓi wannan hadisi daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qal, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace qala Allahu azza wa jalla, annabi yace Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka ya ce, abdi ana inda zannuka, yace bawana, Allah subhanahu wata'ala yace bawana ina nan a inda kake zatona, wa ana ma'aka idza zakartani, ni kuma ina tare da kai a duk lokacin da ka tuna ni ka ambace ni, ina tare da kai. To wannan yana tabbatar maka da cewa Allah subhanahu wata'ala ko ina akwai shi, kuma ƙudurarsa da ikonsa ko ina akwai shi. Ba wai masu cewa Allah yana sama ko kuma a ce maka Allah yana kan al'arshinsa a iyanan kawai yake zaune. A'a, Allah subhanahu wata'ala ko ina yana nan, domin ayoyi sun tabbata a cikin Alƙur'ani wanda idan ka tsaya cewan Allah yana kan al'arshi, to lallai za a iya cewa ita waccan ayar baka yi imani da ita bane ko ya ne ne. Domin mene? Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya ce wasjid waqtarib, ka yi sujjada ka zo kusa da ni. To kai ka ce Allah yana al'arshinsa a zaune, nan kuma gashi Allah ya ce ka yi sujjada. In ka tashi sujjada da ai ƙasa za ka yi, a ƙasa ne ake sujjada, kuma ya ce ka yi sujjada ka zo kusa da ni. To kaga kenan wannan wato mu ɗauka cewa Allah subhanahu wata'ala kamar yadda wannan hadisi ya faɗa cewa ina nan inda kake zatona, to duk ka gane cewa ko ina akwai Allah, kamar yadda ayar Alƙur'ani ta tabbatar da cewa babu wasu mutum biyu da za su zauna suna gani face sai Allah ya zama na ukunsu, babu wasu mutum uku da za su zauna suna magana face sai Allah ya zama na hudunsu, babu wasu mutum hudu da za su zauna suna magana face sai Allah ya zama shine na biyar a gurin, babu wasu mutum biyar kuma da za su zauna suna magana face Allah sai ya zama shine na shida a gurin. Kai Allah subhanahu wataala ya ce ko sun fi yawan haka duk inda suka zauna to Allah subhanahu wataala shi ma yana nan a wani gurin yana jin kuma duk abin da suke kuma yana kallon su. To kaga wannan zai tabbatar maka da cewa Allah subhanahu wataala a duk inda kake ka roƙe shi zai ansa wato addu'anka. Wannan kenan. Alhadisu الثامن عشر عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إياكم والدين فإنه هم بالليل ومذلة بالنهار. أخرجه الشهاب في مسنده. حديثنا 18 عن أنس بن مالك، an karɓo wannan hadisin daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda, qal yace anna rasul qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace qala yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, yace lallai ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yace iyyakum waddaini, ina yi muku kashe da bashi, ina yi muku kashe da bashi, fa innahu hammun billaili, domin bashi wani damuwa ne da baƙin ciki cikin dare. Zaka tashi abin yana damunka, ka ci bashin wancan, ka ci bashin wancan. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a ci bashi ne ba, a'a, amma ka yi da iyawa, ka karɓi yadda ka san in ka karɓa za ka iya biyan wannan abin a daidai lokacin da kai alkawarin za ka biya. Amma ka san baka da shi, baka da hanyar sa, bai kamata ka je ka karɓi bashin wani ka zo ka kasa biyan shi, kai ma abin ya dame ka da daddare ba. Wa muzillatin bin nahar, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kaskanci ne da rana. Ma'ana duk lokacin da ka haɗu wannan wanda ka karɓi bashi a gurin shi, baka da abin da zaka bashi, baka da shi, kaga zai dinga ganin duk wani girma naka da yake gani, zai ga ya daina ganin wannan girman naka. Kai kuma duk lokacin da ka haɗu da shi dole zaka kaskantar da kanka, kana nuna kai ba wani bane a gurin shi saboda baka da abin da zaka bashi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana kashe da cin bashi, mu yi shi da iyawa, mu ci yadda muka san idan mun ci za mu iya biya a lokacin kuma da muka yi alkawarin za mu biya. Wannan shine a takaice. Yan uwana masoya manzon Allah, Ina ganin lokaci yayi, nan za mu dakata da wannan darasi namu. Insha Allahu a lokaci na gaba za ku ji mu da ci gaban wannan littafi na At-Tuhfatul Jambulawiyya, wannan Asayidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Ni Abubakar Magajin Sidi da ke garin Kefi, Nasarawa State, na karanta. Allah ya ƙara mana kusanci da soyayyar manzon Allah, Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.